Ba wani ɗan kwangila a rayuwata, ina faɗin wannan ko'ina, da na taɓa zama da shi na ce ga abin da za ka kawo, ga abin da za ka bani. Ba wani kwamishina na da na taɓa aika ya karɓo wani abu, ba wani chairman na wata local government.
Irin percentage ɗin da ake zargin gwamnoni haka, kai baka karɓa ba?
Sam, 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 sam. Ban taɓa karɓa ba, kuma ni a wurina ma percentage na sata ce. Babu wata doka da ta ce a bada wani 10% ko 20% ko 15%, sata ce.
To amma Your Excellency, ai kamar an zarge ka da batun makamai ɗin nan. Shi ma kuɗi ne.
Wannan shirme ai ƙarya ne ma, babu shi. Sunana Ibrahim Shekarau. Insha Allah a ƙarshen wannan shekara zan cika shekara 70. Alhamdulillah. Kuma a tarihi dai makaranta kamar yadda kowa yake farawa, makarantar allo. An haife ni a cikin unguwa da ake kira Kurmawa, tsohon barikin 'yan doka a tsakiyar birnin Kano. Na halarci Gidan Makama Primary School. Na gama 1967, na tafi makarantar da yanzu ake cewa Malam Aminu Kano Community Commercial College. Shekara 5 na fita 1972, na tafi Jami'ar Ahmadu Bello, inda na karanci lissafi. Na gama 1977, na tafi na aikin bautar ƙasa a ƙasar jihar Imo. Na dawo na kama aiki da ma'aikatar ilimi a matsayin malamin makaranta mai koyar da lissafi. Na karantar a makarantu daban-daban. Allah ya sa likafa ta yi gaba, aka yi min principal a Government Secondary Day Secondary School Wudil na wata biyu uku. Aka yi min transfer na koma Government Secondary School Hadejia, inda na shekara 4 cif. Daga 1980 zuwa 1984 na tafi Government College Birnin Kudu na shekara 3, na dawo Government Secondary School Gwammaja 1, wanda yanzu an canza sunanta Secondary School Dala, na shekara 2 da rabi. Sannan na zo uwa maba da mama Rumfa College Kano. Yanzu ta doshi wajen shekara 100 da kafawa. Na shekara 4 cif. Sannan aka kai ni aka ƙara min girma, na zama mataimakin darakta a shiyar Bichi. A ƙarƙashina ina kula da makarantun sakandare za su kai wajen 20 ko 21. A shekara ta ɗaya a nan kuma aka ƙara min girma na zama darakta mai kula da tsare-tsare da ƙididdiga na ma'aikatar ilimi. A shekara ta ɗaya na dawo na zama darakta 1993. A watan ɗaya 1994, mai girma gwamna Wasai na soja da ya zo ya naɗe-naɗe, ina cikin wanda aka bani permanent secretary a ma'aikatar ilimi. Shekara ta ɗaya a nan aka mai da ni ma'aikatar ruwa da raya karkara a January 95 zuwa January 97, shekara 2 a can aka sake dawo da ni ma'aikatar ilimi.
Ranka daɗe, wato kenan ka ta wato kai da kawo a cikin aikin gwamnati ma.
To a ƙarshe dai har na je cabinet office na yi permanent secretary shekara 3, na zo na yi permanent secretary a ma'aikatar ɗaukar ma'aikata, Civil Service Commission. Sanadi ya yi an sauke ni daga permanent secretary, na koma College of Arts, Science and Remedial Studies a matsayin chief lecturer mathematics shekara ta ɗaya da rabi. Na yi ritaya a karan kaina, na kama aiki da Ɗantata Group of Companies a matsayin babban sakataren shi chairman namu Alhaji Aminu Ɗantata, wata na 6 zuwa 7, saboda kiraye-kiraye da mutane da abokan arziki da iyayen ƙasa da makamantansu ana ta cewa in zo in shiga siyasa, musamman tsoffin ɗalibai na, don na yi shekara 13 ina shugabantar makarantu daban-daban. To na haifar da su a ɗaruruwansu. Su ne da suka ga na koma ina koyarwa a College of Arts, Science and Remedial Studies, damuwa ta samu kowa. Yaya haka? Na ce a'a, wannan tsari ne na gwamnati, gwamna yana da iko ya naɗa permanent secretary ya cire. To wani gwamnan ne ya bani permanent secretary na shekara 7, wani gwamnan kuma ya zo ya ce ga waɗanda yake so ya aiki da su. So ba wani Da yawa suna amfani da kalmar cewa an rage min girma ko an yi demotion, duk ba haka ba ne. Ni da na farko ba a gaya min laifin da na yi ba, kuma na sani a tsarin mulkin Najeriya gwamna da shugaban ƙasa suna da iko su naɗa wanda suka ga dama daga cikin ma'aikata a permanent secretary. To a ƙarshe dai na miƙa wuya, na yi ritaya a karan kaina bayan na aiki wajen shekara 26, na shiga siyasa. Nan ma wanda zai karya wato ƙashin bayan shiga siyasa ta, ana ta kiraye-kiraye ina ta turjewa, ce to ai ni ina ma'aikacin gwamnati kuma siyasar nan sai da kuɗi, ni kuma ba da su. Har zuwa wani lokaci ko gidan kaina ba da shi, ina gidan gwamnati ne wanda ake cewa GP. Sai babanmu ɗan masanin Kano Alhaji Yusuf Maitama Sule shi ya karya ƙashin bayan. Ya aika na je. Daman kuma mun saba mukan je mu wurin sa muna zama da irin waɗannan dattawa, ana sauraron labarai da faɗakarwa da koyarwa. Sannan sai ya ce Ibrahim zo. Yaya mutane an kawo min ƙararka suna cewa ka zo ka shiga siyasa ka hidimta musu. Na ce to ranka ya daɗe, yanzu takarar gwamna ko ta kansila za ka yi sai kana da kuɗi. Buɗe bakinsa ya ce min shut up, yi min shiru. In kana da mutane su ne arziki, mutane su ne arziki ba tarin kuɗi ba, ka je ka amsa musu. Gaskiya wannan shine a ƙurunƙus. Na dawo na kira abokai muka zauna aka yi shawarwari. Ƙalubalenmu na farko wace jam'iyyar ma za mu shiga, har dai shawara ta kaya muka shiga ANPP. Muka ƙari gwagwarmayar mu a cikin ANPP domin a ƙarshe ni da shugaban jam'iyyar da na tarar ɗan uwana Alhaji Ibrahim Little, mu biyu muka shiga takarar gwamna. Kuma a ƙarshe dai Allah ya sa ni ne aka ba wa takara. Ni takarar gwamna 2003.
2003.
Na gama na zo zango na biyu 2007 zuwa 2011. A ƙarshen 2010 sai aka soma kiraye-kirayen ai sai in fito in takarar shugaban ƙasa. Abin da kuma ya bayu da wannan ba ma daga Kano ba ne. Domin a rayuwar aiki da na yi na koyarwa da shugabantar makaranta, na yi abin da ake kira trade unionism, ƙungiyar ƙwadago, both ta malaman makaranta da tamu na shugabannin malaman makaranta. Wanda a 1982 aka zaɓe ni na zama sakataren jiha. 1984 aka zaɓe ni na zama shugaban jiha. 1985 a ƙasa aka zaɓe ni na zama mataimakin shugaba na ƙasa.
Ranka daɗe, wato tsohon ɗan ƙwadago ne kake.
To 1988 aka yi zaɓe a Ilorin, aka wannan an yi kwaramniya da gaske, kwanan mu uku ana buga takara. Na zama shugaban ƙungiyar principaloli na Najeriya gaba ɗaya. A lokacin muna da principal principal a Najeriya wajen mutum 7,000 da 'yan kai. Na shugabance su karon farko shekara 2 zuwa daga 1988 zuwa da 90. Muka je Abeokuta aka yi zaɓe, nan ma gaba ɗayan principal na ƙasar nan suka ce ba wani da kuma za a ba dama, ba wanda ya takara da ni ma. Na ci ba hamayya. 1990 na shekara 2, 1900 zuwa Disamba 1992. Da muka je Ibadan ma za a yi taron ƙasa na shekara, wasu suka ce allambur sai a gyara tsarin mulkin ƙungiya in yi zango na uku, na ce a'a. Aka yi aka yi, na ce a'a, ai wannan ba daidai ba ne. To daga nan dai Disamba kuma 94 ɗin na 92 shine aka yi mun zonal director. To alhamdulillah, daman dai ƙalubale na rayuwa mu ɗauke shi da zafi ba. Da na gama gwamna, yawancin takara na shugaban ƙasa na gama, sai kuma muka zo muka shiga kwaramniyar maja. Jam'iyyar ANPP da CPC da ACN da kuma wani ɓangare na APGA. Ni na jagoranci tawagar ANPP mutum 21 Kowane daga cikin jam'iyyun nan su ma sun kawo wakilai 21, mu 85. So watan mu 7 muna wannan aiki na merger. Da ni da nake shugabantar team ɗin ANPP da Garba Gadi, Allah ya ji kansa, tsohon mataimakin gwamnan Bauchi, shi ya jagoranci mutum 21 na CPC, da Tom Ikimi, shi ya jagoranci team ɗin mutum 21 na ACN. APGA, tsohon gwamnan Imo, Rochas Okorocha, shi ya jagorance su. Watan mu 7 muna wannan aiki, a ƙarshe muka haifar da APC. To gaskiya mu wata kamar 5 bayan an kafa APC an mata rajista, mun yi kwaramniya ta aikin ba ji ba gani. Ni da jama'ata a Kano mun bar ta, mun koma PDP. Wannan wani abu ne daban. Kuma dalilin mu ma gaskiya shine mu duk inda muke adalci muke kallo. Duk inda zai zama babu adalci, babu kuma wato mutunta juna, sai muka bari muka koma PDP. Ina komawa PDP, mun koma PDP a watan Disamba, watan 12 na 2013. Farko farkon 2014, shugaban ƙasa Jonathan ya aiko ciyaman na lokacin, a tsohon gwamnan Bauchi Ahmad Mu'azu, ya zo har gida ya ce, "Malam Ibrahim, ka kawo CV-nka." Na ce, "Me za a yi da shi?" Ce, "President ya ce a kawo, za a ma minista." Na ce, "To gaskiya mu ba mun dawo PDP ba ne don neman wani muƙami." Tun Januwari ake wannan maganar. A ƙarshe dai Allah ya ƙaddara watan 6 aka rantsar da ni ministan ilimi. To na gama, mun zo muna cikin PDP ana ta al'amura. 2018 nan ma sai aka sake samun wani akasi, shugabanni na ƙasa na jam'iyyar PDP, saboda ɗan uwana Kwankwaso da ya bar PDP ya tafi APC, ya sake dawowa PDP, gaskiya sai aka yi mana rashin adalci. Kuma muna da wata dandamali da muka kira Majalisar Shura, muna da su da jiha, a zone, a local government, har mazaɓa. Dalilin mu na kafa Majalisar Shura shine daman dai dandamali ne na shawarar juna. Ni a tsarin siyasa ta ban taɓa ɗaukar jakata na ce na tafi guri kaza ku biyo ni ba. Sai mun kafa kwamiti, sun zauna sun duba, an fita an tuntuɓo, mun faɗa musu ga fa damuwarmu, ga illar da muke gani, ga rashin adalci da zalunci da aka yi mana ko ake shirin yi mana. Jama'a su suke hukunci, muka bari. To muna komawa APC, nan ma shugaban APC na ƙasa Adams Oshiomhole ya ɗebo jagororinsu duka da gwamnan Kano shi ɗan uwa Abdullahi Ganduje, suka zo gida cewa lallai lallai ga fom na takarar Senate. Aka bani cewa lallai in zo in takarar Senate. Muka yi shawara da 'yan uwa abokan tafiya, na karɓa. Na cike, aka yi zaɓe. Alhamdulillah, a zaɓen 2019 na sanatoci 109 a Najeriya, ba wanda ya samu ƙuri'a ta da na samu a Kano. Nan na samu ƙuri'a kaɗan ne babu a 600,000 a matsayin sanata. To na zo na yi sanata shekara 4, na gama 2023. So dama dai ko da ban shiga wancan zaɓuɓɓuka ba, tunda na yi ritaya daga aiki, ina mataki na ɗan fansho. Akwai fansho na tsohon ma'aikacin gwamnati da na yi. Akwai kuma doka ta fansho daban da dokar fansho ta ma'aikata wanda aka yi a Kano, wanda kuma an yi a kowane jiha, cewa duk wanda ya yi gwamna shekara 4 yana da waɗansu hakki da za a bashi duk bayan shekara 4. So wannan pension yana nan, wanda ba hukumar fensho ce take biya ba, daga ofishin sakataren gwamnati aka yi wannan doka, aka sa hannu, aka yi ta, ake biya. So wannan dai shine. Kuma sai siyasa. Siyasa dai dama duk wanda ya sani a siyasa ta tun shiga ta, ina cewa siyasar mu addinin mu, addinin mu siyasar mu. Ni a guri na siyasa ina fassara ta da mu'amala, mu'amala da mutane. Kuma Addinin Musulunci shi ma dama an ce mu'amala ce. To, duk da dai mutum baya iya sanin menene dalilin karɓuwarsa wurin mutane, amma wani abu dai da na san na tsaya a kansa shine siyasar mu addini. Kuma ba wai don in faɗa da kaina ba, tun ina ɗan makarantar sakandare har zuwa jami'a har zuwa yau. Ni ba malami ba ne, amma muna mu'amala ta harkokin addini tun daga ɗalibta Muslim Student Society muke ta yi har muka waye gari muna mu'amala da manyan malamai, muna zuwa karatuttuka wurinsu. Wannan ya sa a siyasata abin da na fi ƙarfafawa shine tabbatar da tsarin gaskiya da adalci. Kuma da yawa waɗanda muke siyasa da su sun sani mun ba mu yadda da zalunci a siyasa ko zaɓe ba. Ba mu yadda da mu tauye hakkin wani ba, ba mu yadda da mu zagi wani don muna hamayya da shi mu tozarta shi mu ci mutuncinsa ba. Ba mu yadda a je a yi ƙarya irin abin da 'yan siyasa suke cewa yarfe, abin da babu shi ka je ka yi don kana so ka kassara ɗan uwanka. Amma dai mu a Mundubawa tsarin da muke da shi shine muna da matasa da suke al'amari na shiga rediyo har ma da dattawa. Amma ba wani wanda muke tsara shi mu ce zo ka shiga cikin wannan tawaga. Yawanci suke kawo kansu, kuma kullum muna gaya musu, mu dai ku yi tallan al'amarinmu da kuma me muka sa a gaba. Ba mu yadda ko da wani ɗan wani guri mai ra'ayi saɓanin namu ya zage mu ba. Kullum muna tarbiyyantar da su, ba mu yadda kuma ku zage su ba. Ko da sun yi mana wani ɓatanci kar ku yi. To gaskiya muna da waɗanda suke shiga rediyo kuma duniya ta shaida cewa suna tare da mu. Wasu ma mafiya yawansu ma ba ni ban san su ba, amma dai ƙauna da soyayya da kuma tallata manufofin da muka zo da shi. Da muka zo gwamnati, wanda tun kafin zo gwamnati dama ina da wasu hadafai guda biyu da nake ganin duk sanda na samu dama su ne a kan gaba. Kyautata rayuwar ɗan adam da kuma yi masa adalci, wanda a turanci muke cewa human development and social justice. Duk wanda ka yi masa wannan, to komai shaiɗancinsa sai dai ya ƙi faɗa, zai ga ka kyautata masa, kuma sai dai ya ƙi yabo. Ka ba shi ƙimarsa a matsayinsa na ɗan adam, sannan ka yi masa adalci, adalci kuma ko baka yarda a zalunce shi ba, baka yarda shi ya zalunci wani ba. Wannan shi muka fifita a gwamnatinmu, wanda har yau gashi mun bari shekara 14. Da yawa wasu abubuwan ma mun manta, amma sai dai mutane ka ji suna ta faɗa. Abubuwa da yawa, wato akwai wata aya a Ƙur'ani da ita ta yi min jagora. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Allah ya ce ku taimaki addini na ko ku taimake ni. Dan taimakon da za ka yi ma taimakon addini, sannan kuma zan taimake ku kuma zan tsayar da dagadiganku a ban ƙasa. To wannan gaskiya ya mana jagora. Muna neman duk wanda ya zama shugaba yana son taimakon Allah. To sai gashi Allah ya gaya maka in kana son taimako na ga abin da za ka yi. Alhamdulillahi abokan tafiya da wanda muka jawo muka tafi tare da su, kowa shaida ne, mun iya abin da za mu yi, mun hidimta wa addinin Allah. Mun kafa Shari'a Commission wanda har yanzu tana nan. Mun kafa Hisba Board, 'yan Hisba har yanzu suna nan. Mun kafa gidan zakka har yanzu yana nan. Mun kafa hukumar bincike da tabbatar da hana zalunci, Anti-Corruption and Public Complaints na Kano, mun kafa ta. Sannan mun kafa tsarin a daidaita sahu. A daidaita sahu ɗin nan da yawa watakila za su ɗauka kawai waɗannan babura da aka sa musu masu ƙafa uku da aka sa musu a daidaita sahu. Wannan ɗan ɗigo ne, mutane ne ma suka sa sunan a baburan ba mu ba, da yake dai mun ka fara kawo su. Amma gundarin saƙon a daidaita sahu sai da muka zana illoli illoli a cikin al'umma, mun zana wajen 140. Ka san Komai yana faruwa da kaɗan da kaɗan da kaɗan har ya bunƙasa kuma matsaloli su shigo ciki. Farkon dai abin da muka fara tunani jagorance mu muka kafa wannan babura muka so 1,500. Tun kan mu zo mulki al'umma suna ta kuka da maganar 'yan acaɓa. Wasu ma gaskiya ne ba gaskiya ba ne, har aka ce wai asibitoci an ware ɗakin wai 'yan acaɓa, 'yan tsautsayin 'yan acaɓa. To da muka zo, da yawa suka zo da shawara a hana acaɓan nan, na ce a'a. Ai ana caɓawan ne shi sa ake yi. Na farko kenan. Na biyu, da ba mutanen da ake ɗauka a zirga-zirga da su, ai ba mai yi. Kamar waƙar ɗan mani ne wanda ya kasa tattasai, tumatir, kuka yau, gobe ya kwashe bai ko 100 ba, jibi ya kasa bai ko 100 ba, zai nemi wata sana'ar ya daina. Muka ce to kafin mu raba mutane da acaɓa, mu kawo alternative, musamman ma gaɓar da ake kuka da cewa ana ɗaukan mata. Da yawa mata bisa larura, mata masu ƙima da tarbiyya, wallahi sai ya zame musu dole suke hawa kan acaɓa domin tilas sai jikinsu ya taɓa jikin namijin da ya ɗauko su. Sai da muka kawo baburan nan 1,500, dokar da muka fara yi muka ce to wannan 1,500 da muka kawo da ƙananan buses guda 100, mata zalla kawai za su ɗauka. Wannan ya yi tasiri ƙwarai da gaske. Aka wayi gari mata har cata suke yi, su shiga lunguna su ɗauki ko'ina. To daman kuma aikin gwamnati shine ta nuna mutane hanya. Muka yi ta kiraye-kirayen 'yan kasuwa ya to su bi sawu. Zama yau da kullum da suka yawaita har abin ya zo ya gurɓata cewa yanzu ga su nan a kowane lungu, babu zancen aka kawai a taƙaita su da ɗaukan mata. Amma dai ko ba komai an taƙaita. Da yawa 'yan acaɓar da suke da tarbiyya in sun ɗauko mace ɗaya ko biyu a bayan babur ɗinsu ba sa yarda wasu maza su shiga. Haka in maza suka ɗauko matan ma da yawa in sun ga da maza a ciki sama da guda biyu ba sa shiga. To wannan ya haifar mana da tarbiyya ƙwarai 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 da gaske. To har ma tunda yana daga cikin al'amuran a daidaita sahu ɗin da muka lissafa na illoli, ɗaya daga cikin illar shine ɗaukan mata suna taɓa juna da namiji akan babur na acaɓa. Kaga muka maganta wannan, wanda alhamdulillah har ma aka wayi gari an ma hana ma ɗaukan kowa a bayan babur ɗin, acaɓan ma ta kau, sai yanzu wannan mai ƙafa biyu. So gaskiya muna alfahari da wannan, muna kuma wato murnar cewa Allah ya yi amfani da mu mun kawo wannan gyara wanda ya daidai da tarbiyya ta addini. Alhamdulillah. Alhamdulillah, gaskiya babu wani ƙalubale illa wato ita rayuwa dama a cike take da ƙalubale da fitintunu. Duk wanda ya san tarihi kuma Allah ma ya alƙawari ba zai ƙyale mu haka ba. So idan ma ƙalubalen ya zo ba ya tayar mana da hankali. Akwai ƙalubale guda biyu da wataƙila zan iya faɗa wanda irin wannan shirmen na siyasa. Kafin a yi zaɓen 2007 an yi kwaramniya ta cikin gida da ta waje da 'yan hamayya. A irin shirme na 'yan siyasa sai aka je aka rubuta ƙarairayi cewa na yi sata, ina da account a America, a London, a Germany, a Libya, a ina ne. Aka je wani ƙauye ma a London, garin Glasgow, aka samo wani ƙaton gida na ƙasaita. Duk aka rubuta aka ce nawa ne, aka bayar wa wata jarida da take Lagos ana ce da ita wai Eagle Eye, suka buga. Wasu ma suka ɗauka aka dinga sa a rediyo, duk kuma 'yan hamayya ne. So sun so su yi amfani da wannan a ce ai ni azzalumi ne mai satar kuɗin al'umma, a hana ni tsayawa zaɓe. Sai na je kotu na kai ƙarar wannan jarida da ta buga. Muka shekara a kotu ta tabbata ƙarya ne. Har sai ma da aka tura lauyoyi, muka tura lauyoyi suka je America da London ɗin da Germany, duk inda suka je ta hannun embassy da waye suka kawo kotu rahotanni rubutattu cewa duk ƙarya ne. To alhamdulillah, kaga wannan yana ɗaya daga cikin ƙalubale. Mutum ya zauna a ɗaki ya rubuta ƙarya. Alhamdulillah, ɗaya daga cikin abin da nake murna da shi kuma ba da wayona ba, ba dabara ba, haka Allah ya tsara. A rayuwar shugabanci da na yi Yau shekara 45 daga January 1980 da na zama principal babban makaranta ta Haɗeja har zuwa yau, in ka ƙirga shekara 45 ana shugabanci da matakai daban-daban. Sai dai bisa kuskure, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk ɗan adam mai kuskure ne, amma ba mu yi ganganci, musamman ba wani ɗan kwangila a rayuwata, ina faɗin wannan ko'ina, da na taɓa zama da shi na ce ga abin da za ka kawo, ga abin da za ka bani. Ba wani kwamishina na da na taɓa aika ya karɓo wani abu, ba wani chairman na wata local government.
Irin percentage ɗin da ake zargin gwamnoni haka, kai baka karɓa ba?
Sam, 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 sam. Ban taɓa karɓa ba, kuma ni a wurina ma percentage na sata ce. Domin za ka ba mutum aiki, zo siyo min fensir, fensir ɗin nan kusan sa ₦5, eh, da kuɗin wahalar ka da haraji zan siya ₦7 ko ₦8. Ka kawo, an yi boca, an biya ka kuɗinka, an cire haraji, an cire waye, ka ci ribar maybe wataƙila ₦2 ko ₦3 a kan fensir na ₦5. A to babu dalilin da zan zaunar da kai kuma in ce
Amma Your Excellency, idan doka ce ta amince da haka kuma fa?
A babu wata doka da ta ce a ba da wani 10% ko 20% ko 15%, sata ce. Babban ƙalubale dai a shugabanci, musamman irin kujera ta gwamna, wato abin da ake kira demand, buƙatu sun ninninka lalitar da ake da shi. Kamar kana da ₦1000 ne aka zo ma da buƙatu na wajen miliyan 1. Kaga ai kan za ka tantance, ina da 100,000 misali, buƙatun nan da aka yi lissafi dubu miliyan 1, kaga yadda za ka yi da 100,000n nan, wa za ka gutsura nan, ina za ka gutsura nan ne zai tsaya sai gobe, nan ya bari sai baɗi. Wannan shi ne babban ƙalubale, kuma a nan gizo yake saƙar. Wallahi mutum ba ya yi sa'a Allah ya masa jagora ba, babbar matsala ce. Kuma in ka ce kai bari ka fita a guje sai ka biya buƙatun kowane irin al'amari ta kowace hanya. Ka gani ni a shekara 8 da na yi ina gwamna ba mu taɓa cin bashin ko naira ɗaya ba, ko na cikin gida ko na waje, ba mu taɓa ba. Abin da na gaya mutan Kano, idan kuɗinku miliyan 5 ne zan muku aikin miliyan 5. Allah in ya shaida na yi aikin miliyan 5, wanda ya gani ya gani ya yaba, wanda bai gani ma ya ce ma ba a yi ba, wannan ruwansa. To mu taɓa cin bashi ba. Duk wannan percentage da ake ci ana karɓa babu tushe, ba gaskiya ba ne. Akwai wata gaɓa muhimmiya wanda tunda ka zo da wannan magana, akwai wani kuɗi da ake cewa wani security vote. Duk wannan shirme ne.
Wanda gwamnoni suke ake cewa suke karɓa.
Yawwa, ba wata doka a rubuce a cikin tsarin mulki a kowane iri ma da aka ce wani security vote. Kuma ba wata naira ɗaya ta gwamnati da ba a auditing ɗinta. Wasu suna ganin wani security board ne wata ƙwarya ake ba gwamna su yi abin da ya ga dama a ciki. Wannan ƙarya ne. Budget kake yi sai ka kai wa majalisa, sai ka faɗi kowane irin al'amari. Inda wataƙila wasu ke raɓewa da wannan shine shi al'amari na security. Yanzu idan misali littattafai za ka siyo ma na baka kwangilar littattafai, ai ba wani abu ne a ɓoye ba. Za mu baka, za mu ibin tallatawa, ka je ka siyo, ga kuɗin da ka siyo. Amma yanzu idan misali za a fita operation, an samu wata baɗaƙala ko wani tashin hankali, 'yan sanda ko 'yan security, ko za a tafi a samo wani labari na sirri, a tura wasu su kutsa cikin lalatattu don a jiyo wani abu. Duk irin waɗannan ayyuka suna buƙatar kuɗi. Ba bin su ake a tallace ba, a hannu a hannu ake rubutun kaza za a yi operation, za a yi kaza, za a ɗau kaza. Yanzu za mu yi wani operation misali, muna son 'yan sanda su je su durfafi wani guri da ake baɗala. Ai idan kwamishinan 'yan sanda ya kawo mana yana buƙatar misali miliyan 10 zai je wannan aiki. Ba tallatawa za mu tafi ana ta rubutu kowa ya gani ɗan za a je wuri, a'a. A hannu a hannu ake ba da approval, shine maganar security ɗin. Wannan shirme ai ƙarya ne ma, babu shi. Babu shi. Abin da ya faru, wato da aka yi zaɓe na 2015, duk wata jam'iyya da za ta yi zaɓe ana lissafin kuɗin waɗanda za su je su duba maka zaɓe, wanda ake kira party agent. Dama ai doka ta yadda ma sai ka kai party agent, kan ma a yi zaɓen sai ka kai wa hukumar zaɓe a sunan jam'iyyarka. Sai ta faɗa kowane akwati yaya sunan waɗanda suke agents ɗinka.
Wanda za ka ɗauko ya je ya yi maka awa 24 ko fiye da haka, kila za ka ba shi ɗan kuɗin abinci. To wannan kuɗin agents ɗin nan daga sama ake turo su. Da za a yi zaɓen shugaban ƙasa, an kafa kwamiti, kowace jiha akwai kwamitin zaɓe. Akwai jagora, akwai mataimakinsa, akwai kuma 'yan kwamiti. So aka aiko da kuɗin zaɓe kowace jiha kamar da aka aika kowa daga center, daga Abuja, daga ofishin zaɓe na shugaban ƙasa na takarar Goodluck Jonathan 2015. Aka ba mu shugaban a lokacin, Alhaji Aminu Wali, ambassador, ya je ya karɓo a banki tsakar dare ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2. Aka aiko kuɗin nan ce ya je banki ya karɓo ranar Alhamis da daddare, domin ran Juma'a a kira shugabannin jam'iyya a ba su waɗannan kuɗaɗe da za su kai wa agents da supervisors da kowace jam'iyya tana yi. Ya je ya karɓo, sai ya zo ya same ni, muna meeting ne ma, ya ce to an ce zan je in karɓo kuɗin nan ƙarfe 1n dare. Ya ce, Malam Ibrahim Shekarau, gidana ba security, gidanka akwai 'yan sanda, ka taimaka in kawo kuɗin nan mu ajiye, gobe da safe a zo a ɗauka. Na ce wannan babu damuwa. Suka karɓo kuɗi, ban ma sai a bani, na gaya, na kira chief detail ɗina, na ce ka je banki ka taho da su, domin in kun zo gate kai sun san ka, za ka gaya 'yan sanda ga abin da aka yi. Na ce ofis ɗina mukullin dama yana gurin 'yan sanda, ka buɗe a ajiye wannan kuɗi, da safe a zo a karɓa. So ko kuɗin ban gani ba, da Juma'a ta yi ana gobe zaɓe, shugabannin jam'iyya na jiha suka zo sun kikkira wakilan jam'iyya da ƙananan hukumomi. Kan 12 rana ma in fito tafiya masallaci sun gama sun tafi. Kuma kuɗin nan ka ce mana ma wai na makamai ko na sata ne, ai mu a wurin bai taso ba. Kuɗin aikin jam'iyya aka aiko. Yaya suka samu wannan kuɗin? Ina suka samu? Ba hakkinmu ba ne mu bincika. Kuma babu jam'iyyar da ba ta yin wani. Duk wanda zai tsaya zaɓe, shugaban ƙasa zai tsaya zaɓe, yana da wakilai, yana da coordinators a jihohi, a lungu da saƙo. An kawo kuɗin nan aiken aike ne. To sai aka zo aka ce ai na farko aka ce an bani miliyan 25 wanda ban san ta ba. Ko aka ce a gidana aka yi rabon wannan kuɗi, kuɗi ne na sata, waye waye. Ba a ƙarshe EFCC suka zo sun kai mu kotu. Muka wajen shekara muna kotu. A nan ne sai wasu suke ta hamayya cewa ai irin kuɗaɗen makamai ne, wane ne. Muka ce to Allah da ya gani. A ƙarshe kotu ta ce za ta ci gaba da yi mana shari'a. Muka ɗaukaka ƙara kotun ƙoli, I mean kotun appeal court, wanda alƙalai ne sama da wannan kotun high court. Muka kai ƙara, nan take aka bani hukuncin cewa tuhumar da ake min ba ta da hujja, ba ta da masomi, babu dalili. A EFCC a sanda aka kai ni a Kano, a washe gari kwana na ɗaya ko biyu ne muka zo gida, suka bincika ko ina kamar dai wani wanda ya saci wani abu. Saboda haka a ƙarshe daman dai ai Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce tsare gaskiya bai hana a sha wuya, amma ba jin kunya. To wannan ɗoya da muka yi an share shi, wannan kotu muna da jajimin ƙarya ne, babu shi. To gaskiya algebra yana daga cikin subject ɗin ko kuma ɓangaren lissafi da nake sha'awar koyar da shi da coordinate geometry ɗin. Amma ka san yanzu in ka kawo min, yanzu za ka kawo min jarabawar SSCE ka bani ita, ka rufe min ƙofa cewa in yi ko zan ci ko ba zan ci ba. Ba ka min adalci ba, domin sai na sake komawa wa'annan ƙananan textbooks ɗin na karanta. Yanzu ka ce in kawo maka Pythagoras theorem da ka ba zan iya ba, domin na daɗe da barinsa. Amma abu ne wanda yake wato da sanda na koyarwa da ka tashe ni bacci ma duk wa'annan theorem ɗin a lokacin four figure table muke yi, sannan babu wa'annan wayoyi na digital wayoyi. To amma yanzu abu ya yi nisa, shi sa sanda ba wai in koma da wani in tsokano wani guri ba, sanda wasu gwamnoni suke ji suna cewa wai a kira malaman firamare tashi ɗaya a ba su jarabawar common entrance, wanda bai ci ba a kore shi daga aiki, zalunci ne, ba daidai ba ne. Akwai abubuwan da suke wato In ka bar shi, ka bar shi, amma da ka ɗauka yanzu da zan dawo a ce in zo in ɗauki SSCE, ai wanda yanzu yau shekara 5 ko 6 yana yi, a yanzu zai ɗauki SSCE. Wataƙila ni rana ɗaya na bi subjects ɗin, na duba, na ga textbook ɗin da syllabus, rana ɗaya zan iya komawa sai ci. Kuma wata gaba da yake mutane da yawa ba su gane ba, ka san ana cewa wai an ce an mai da ni in koma aji. A Rabiu Kwankwaso ba cewa in koma aji in koyar ba. Abin da aka sanar a rediyo da aka cire ni kafansa shine an ce in koma ma'aikata ta ta ilimi a bani aikin da aka ga za a bani. Da na je wajen kwamishina, wannan Usman Alhaji da ya yi sakataren gwamnatin Ganduje a lokacin, shine kwamishinan education, da akwai ɗan uwana abokin aikinmu, permanent secretary Ranar Umaru Kankarofi. Na je, suka zo suka ce to yanzu kwamishina ya ɗora hannu aka yanzu Malam Ibrahim, ina za mu kai duk wayannan ayyukan nan ka yi su? Ni na zaɓa, na ce kwamishina, permanent secretary, zan sauƙaƙa muku. Gwamna da ya ce in dawo ku ban aikin da zan yi, kar ku tada hankalinku, tunda baya so na a duk wani abu da ya shafi management. Ni an koyar da ni to teach, an ɗauke ni aiki to teach, saboda haka a bani wannan aiki wanda shine asalin abin da aka ɗauke ni a wannan ma'aikata. Na ce kuma kar ku damu, a shirye nake da a kai ni ko ina. Suka ce a ba za a yi haka ba. Na ce to in kuka bani wani matsayi a ma'aikatan nan, na farko dai ba wai raina ne ba, ba wani matsayi banda kujerar ka kai kwamishina ta siyasa ce, ita ce ban yi ba. Na taho, na taho tun daga aji, na taho, na taho har na zama permanent secretary a wannan ma'aikata. Suka ce to in ba su lokaci in tafi hutu na na shekara. Na ce zan dawo fa. Na apply aka bani hutu, na je na wajen kwana 30 da yan kai na dawo. To shine suka yi shawarar cewa to abin da ya fi sauƙi a kai da CAS. Ni na zaɓa, na ce a kai ni koyar. To wannan kuma zuwan koyar ɗin shine abin da ya ɗan tunzura abokan aiki da ɗalibai na da masoya cewa yaya na taho, na taho na kai irin wannan matsayi a aiki har permanent secretary shekara 7, a ce in dawo kuma na koyar. Na ce to ai ni koyar wannan aiki ne wanda yake wato mai ƙima.
DW Hausa, Hausa, Hausa.